To wannan makasa daino a wa mata bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
ومن مكث دينه أحوالا.
Wanda yana bin bashi sai ya zamo bashin nasa ya zauna a inda yake bi ba a biya shi ba har aka yi shekara da shekaru. Shine wa mamma kasa dainu, wanda babishin da yake bi ya zauna a hawalan shekara da shekaru.
فلا زكاة عليه.
To wannan ba a cewa ya fidda zakkar bashin nan, baya fidda zakkar dukiyar nan tasa da take wajen bashi.
حتى يقبضه.
Sai fa in ya karɓa.
أو نصابا منه.
Ko ya karɓi nisabi daga gare shi.
فيزكي لآل.
To wannan sai nan ne za a ce ya fitar masa da zakka, kuma zakka da zai fitar masa ta shekara ɗaya. Wato zakka da zai fitar masa ta shekara ɗaya ce kacal, a koda a ce ya zauna shekara da shekaru. To sanda ya karɓi nisabi za a ce ya fitar masa da zakka. Wato wannan fa a gane dangane da wanda yake muhtakiri ko daman baya sa ran biyan sa bashin, to wannan shine za a ce sai ya karɓa. Amma kamar wanda yake mudiri, wanda shi a koyaushe kewayen kasuwa yake, zai zamo akwai masu hulɗa da shi, za su karɓi kayansa su biya shi wani lokacin bayan wata 2, wani lokacin bayan wata ɗaya, wani lokacin ma sati ɗaya, wani lokacin ma sati 2, gwargwadon yadda kasuwa take garawa.
نعم.
To kamar irin wannan, tunda a koyaushe yana sauraron wanda da yake bin su bashi za su iya biyan su, a kullum yana sauraro. To irin wannan da dukiyar da take hannunsa wadda yake ta kasuwa ce, ya sa ta a kasuwa, jira yake mai siye ya zo ya siyan masa, da kuɗin da suke hannunsa da irin wannan bashin da yake bi, duk zai ajiye musu wakacin da zai ringa fitar musu da zakka, ba sai lalle ya karɓa ba. To shine dainul mudiri, wanda mai yanda ɗan Ashir ya faɗa: wa arzu zittajari wa dainu man adar qimatu haka naqad summa zuhtika zakali qabri samanin audaini aina bi sharɗil hauli lil aslaini, cewa bashin wanda yake shi kewayen kasuwa yake, koyaushe yana sa ran bashin nan zai iya zuwa. Kuma daman so da yawa wanda ma yake mu'amala da su ba kuɗi suke kawo masa sannan su karɓi kaya ba, a'a, suna kawo masa kuɗin wanda suka karɓa jiya, ko wanda suka karɓa satin da ya wuce, ko wanda suka karɓa watan jiya, su sake karɓar wani. Haka ake ta yi, haka ake ta yi. To wannan baya sauraron bashin nan nasa cewa sai ya karɓa. Amma wanda ake cewa ya saurare, wanda daman bashin an ɗiba masa ajali, daman ba zan baka ba sai wakaci kaza, ba wani magana cewa bara kasuwa ta gara in biya ka yau ɗin ne ciniki zan ɗauko in kawo ma ba. To shine wannan ake cewa ba za a ce fitar da zakka ba sai ya karɓi bashin nan ko ya karɓi abin da ya kai nisabi daga gare shi, to sannan ne zai fitar masa zakka shekara ɗaya. A yanzu wajibi, musamman a matsayinmu na musulmi, duk abin da ya shafi ɓangaren zakkan nan a tsaya a sani kuma a ringa bi, saboda a kullum fata muke Allah ya fidda mu daga duk wani matsi ya yalwata mana. Ba za mu kuma sami yalwatawa daga Allah ba sai fa in mun bi tsarin da ya yi mana. Da irin wani nacewa mu ga addu'a, mu gane mu ne fa bayansa, mu ne yake wajibi ya ce ga yanda za mu yi mu yi ɗin, ba wai mu ne ni yadda muka ga dama sannan kuma mun fi kowa daga hannu, ba za mu je mu yasin kafa kaza ba, ba za mu je mu kaza ba, za mu je mu ja latifu kafa kaza, ai komai zai gyaru. A'a, mu fara bin Allah dan Allah. Mu fara bin Allah, mu tsara ya za mu san addinin Allah, ya za mu san shari'ar Allah. So da yawa a yanzu a babobi biyu, sallah, zakka, ana yawan kwamacala a ciki saboda me? Ba a sani ba. Kuma laifin ba wai na su masu kuɗin ne kaɗai ba, akwai laifin malamai, akwai mai laifin hukuma. Saboda ya kamata a fito a ƙara koyar da mutane ya tsarin zakkar yake, musamman a yanzu da nau'o'in cinuka daban-daban wanda da ba a san su ba suka bayyana. A yau in ka je kamar Kwari ko ka je wasu manyan dai kasuwoyi namu wanda ma wala Allah nan na shekara 50 babu su, za ka tarar Wasu nau'o'i na kasuwanci da suka fito nan da shekara 50 balle shekara 100 ba a san ma da irinsu ba. To ya tsarin sai yake, ya irin wannan za a ce a fitar musu da zakka a irin nan? Wajibi ne su kansu malamai su fara tsayawa su bayani, sannan su kuma jama'a su tsaya su koya. Zama da jahilci ba addini ba ne, zama da jahilci ba addini ba ne. To kai kamar da duna ya karɓa abin da bai kai nisabi ba, ba zai fitar masa da zakka ba sai ya karɓi abin da zai ƙarasa nisabin.
لم يزكي حتى قبل تمامه
In ya karɓi abin da zai ƙarasa nisabi, to dole ya fitar da zakka. Sai yanzu misali yana bin bashi, sa yana bin bashin miliyan 5. Miliyan 5 ɗin nan shekara 5 da suka wuce yana bi, bai karɓi komai a ciki ba. To yanzu misali in mun ce nisabin zakka miliyan 1 ne, to sai a watan 6 da ya huce ya karɓi 500,000. Kaga ya karɓi rabin nisabi kenan. To ba za a ce sai ya fita masa da zakka ba. Amma idan a yanzu ɗin nan kuma ya karɓi wata 500,000, to za a ce ya haɗa da waccan 500,000 ɗin da wannan sun kai me? Sun kai miliyan. In an ce nisabin zakka miliyan ne, sai a ce fita masa da zakka. Kuma daidai abu kal'ula ya wanzar da 500,000 ɗin can da ya fara karɓa tana nan tare da shi ko kuma ya ɓatar. Duk dai da haka in ya karɓa abin da in ya haɗa da waccan ɗin wadda ko tana nan ko amma ya kashe, zai zama ya haɗa nisabi, to zai zama masu wajibi ya fidda zakka.
كثمن أرور التجارة.
Kamar kuɗin kayan da suke na kasuwanci, yadda su ma lalle zai fitar musu da zakka. Wanda abin da yake akwai su kaya na kasuwanci, idan dai mudiri ne, wato mai kewayen kasuwa, to zai ware wakacin da zai ringa kimanta su, ya hada da duk basussukan da yake bi wanda yake sauraro da kuma kuɗin da suke hannunsa cash, sai ya hada ya fita musu da zakka sannan. To kuma bayan da wasu da yawa suke ɗauka ba, a yanzu wani abu da wasu da yawa suka ɗauka, sai mutum ya ɗauka cewa to ai tunda ba ma isassun kuɗi a hannunsa, abin da yake akwai kayansa da suke kasuwa su ne mafi yawa, ko da basussukan da yake bi, ‘yan kuɗin da yake hannunsa ‘yan kaɗan ne. Sa misali ya mallaki miliyan 300, miliyan 300, amma a miliyan 300 nan ga wata kwantena can a hanya a teku, ita kaɗai ta ɗau wajen miliyan 100, ga wasu kayansa can a Lagos, su kansu sun fi miliyan 50, ga shi a nan a suto yana da kaya sun wajen miliyan 80, ga shi a kasuwa ma a gabansa yana da wasu kaya, ga basussuka da yake bi sun yi miliyan 30 ko 40 ko 50. Sai ya duba ga gaba ɗaya a hannunsa kuɗin da suke hannunsa ba su fi miliyan 10 ba. Ce a to yaushe za a fidda zakka, kuɗi duk sun makale, ga lokacin zakkan yayi, bara sai bara bara bara. To duk irin wannan gaskiyar lamari mu faɗa wa kanmu gaskiya ba dalili ba ne. In lokacin zakka yayi, abin da yake hannunka kai ƙoƙari kaga kafin da haƙƙin bayan Allah, ka ga kafin da haƙƙin Allah, sai Allah ya hore yanda wancan ɗin da yake nesan duniya ya taho, wanda yake Lagos ɗin ko a Fafari ko ina ne ko menene dai, shi ma ka ga ya taho.
Na'am.
Wanda yake sito ɗin ma ka ji ana cewa aje a kawo shi, kasuwa ta buɗe, ko ga mota can aje a loda, masu siye sun zo daga Maiduguri ko sun zo daga Adamawa, a yi a loda a tafi. Ko bashin da kake zato ma anya za a biya ka da gaggawa, ka ji an biya ka, saboda mai ka ba Allah. In ka ba Allah komai na Allah ne sai ya buɗe ma. Amma so da yawa abin da yake damun mu sai mu ce bara mu bi wani tsari zuciyarmu ta tsara mana, ko mu ringa ganin kowannen zai kawo mana mafita, alhali babban mafita ga ɗan adam bin tsarin da Allah ya masa. Allah bai ma tsari ya ce ka bi dan ya kware ka ko dan ka cutu ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra.
Na'am.
Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku ne. Yasa mutum kawai wani hange-hange ne yake sa sai mu ta ɗaukar son zuciya mu ƙyale tsarin Allah, bayan duk yanda wani zai ce yana so ya sauƙaƙa mana, duk yanda zuciyarmu za ta ce tana so ta sauƙaƙa mana, to Allah ya fi so ya sauƙaƙa mana fiye da wannan.
Na'am.
Kuma ya sani, ya fi kowa sani. Bari man aka duba haƙiƙa ba wanda ya sani in ba shi ba. Wallahu ya alamu antum la ta'lamun, alaysa Allahu bi ahkamil hakimina. To
وإن استفاده
idan ƙaruwa ya da shi
La zakata.
Alaihi, ba zakka a kansa.
Ta'ul al-hawlu.
Har sai shekara ta juyo. Abinda mutum ya samu fa'ida, shi a nan bai tsaya kawo meye ta'arifin fa'ida a babin zakka ba. A babin zakka, yanda mai muhtasar ya kawo shine tajaddadat la ammali, dukiyar duk da take ta sabunta, wato ta samu gare shi ba daga wata dukiya ba, kamar haka kawai aka ɗauka aka bashi kyauta. Yana abuta da irin masu kuɗin da ya masu kuɗi sun tashi sai su ga sai wanda yake shi ma yana da shi shine za a ɗauka, an bashi miliyan 50, an bashi miliyan 20 da sauransu. Kai talaka da kake cikin hali a ce an baka ba ai lalata ka za a yi. Subhanallah. To irin wannan kyautar in aka yi ma ko nawa ne da kai a baya, ba a ce ka tabbata da zakka yanzu ba, sai ta da shekara, sai ta shekara ka aka baka kyauta, ko a'a gado ne ka samu, ko abin da ka samu daga dukiyar da yake ba zakka a ciki, kamar kuɗin haya, gidan haya ba zakka a cikinsa. Yanzu ka karɓi kuɗin haya, sai kuɗin nan sun shekara sannan za a fitar, za a ce zakka ta waje ba a ciki. To wasu da yawa sai su ringa ganin to irin wannan, ai wasu masu gidan haya ana karɓar kuɗin cewa za a yi bara a je a sai bulo, filin nan na can wajen a kai bulo, in an karɓi na wani wajen a fara gini, ko ba sa bari kuɗin ya zauna a hannun sa su shekara. To yanzu a ce kamar wannan ba zakka. To ita shari'a irin nan abin da take duba shine, to in ba su riƙe kuɗin ba suka kashe su, al'umma amfanuwar da za ta yi da wannan kashe su ɗin da ta yi ya fi a ce su ɗau zakkan masu raba. Saboda to kome ya gudana, masu bulo ana suna yi, kafintoci suna yi, masu sa rodi suna yi, masu sai da kyaware da tagogi suna yi, masu sai da wayoyin lantarki suna yi, masu kaza suna yi, masu kaza suna yi, ai an samu kau da talauci. Ai da babban abin da ya fi kawo talauci a ce abubba ba sa gudana. Magini a sati da kyan zai samu kwana 2 da zai aiki, wani ma sai ya sati 3 bai aiki ba, kafinta bai samu kwana 3 ba a sati yana aiki. To sai ka ga daman an ƙara talaucewa. Amma ne za su fi da kuɗin su kashe, to ai kowa ma zai samu abin yi, kowa ma zai samu abin yi, su fidda kuɗin, su ta fito da kuɗin su kashe, ba zakka a ciki, su je su fitar su kashe, ba an samu abin yi ba. To
Ba da ƙaurihi.
Bayan ya karɓa.
Wa yutabar fil qabri ma taqaddama.
A wato daga ranar da ya karɓa ana isinan abin da ya gabata dangane da karɓar. Wato idan ya sami yanzu misali a ce nisabin zakka miliyan 1 ne, to shikenan sai a watan Rajab aka ba shi kyautar 500,000. Ana nan ana nan sai a watan Muharram aka sake ba shi kyautar 500,000. To yanzu idan watan Rajab ya zo sai ya haɗa da wannan da ta Muharram ɗin duk ya haɗa ya fitar musu da zakka. Yawwa, sai ya haɗa ya fitar musu da zakka. Ba tunda dai wannan ɗin Allah ya sa ta an sami shekara. Matuƙar dai tana nan sai ta jawo wannan da take gabanta ta komo wajenta. To sai mu tashi wai Aminul Mudiru babin zakka yakan da yan hukunce hukunce da yake wajibi a tsaya a fahimta, kuma wajibi a tsaya a faɗa.
To Allah ya irin nan kamar ya zamto an ba mutum kyautar kamar 500,000 kamar misalin nan da ke na ƙarshe. To kuma sai dai aka sake biyan su wani bashi wanda baya sa ran ma za a iya biyan sa. Sai kuɗin suka zo mai kamar kyauta. Shin za a yi wannan kiyasin?
A abin da yake akwai a nan, idan da aka biya shi bashin ya riƙe, ha to ya zamo bashin ya kai nisabi. To idan yanzu ita kyautar nan shekarar ta ta dawo, ko da bata kai nisabi ba, sai ya hada da wannan din ya sai ya fitar mata da zakka. Wannan bashi kuma da ya karɓa yana nan bisa shekararsa. Ka fahimta? Ita wannan din sai ya fitar mata da zakka in shekarar ta ta dawo, in ya zama akalla bashin nan da aka biya shi ya kai nisabi, ya zama kuma yana tare da shi. Shi yasa ita wannan koda bai samu wata kyautar da aka yi masa da ta cika ta ta zama nisabi ba, idan shekarar ta ta zo to sai ya fitar mata da nisabi, tunda ya samu wata dukiyar da ita kadai ta kai nisabi, ballantana aka ce ma an hada da wannan ta kai nisabi. Ka fiye ma da wato a ce dole sai ma an hada da wannan zai kai nisabi. Yawa, Allah ya taimaka. Na'am.
Maganar da mai risala ya wa haulu biyu mali.
Cewa shekarar ribar dukiya shekarar asali. Abinda ake nufi a nan yanzu misali, idan kuɗi na kasuwanci ne, to wannan ribar da ta zo a ciki ga wannan kuɗin, shekarar ribar shekarar ainihin uwar kuɗin, amma ba cewa aka yi a haɗa da ita fa'ida ba, sai idan ya zamo fa'ida ta zo shekara, to ko da ma ita kaɗai ba ta kai nisabi ba, in ya zamo yana da kuɗin da suke na nasa yake juyawa su suka zamo sun kai nisabi, to wannan shine zai fidda zakka har ita fa'ida. Amma dai idan yanzu misali kana da miliyan 2 kana kasuwanci da su, aka ce miliyan 2 ai ya kai zakka, sai ya rage kwana 5 ma a ce sun shekara, sai kuma ka samu riba wata miliyan 1, to yanzu bayan kwana 5 ɗin nan in ka tashi fitar da zakka, zakkan miliyan 3 za ka fita. Yauwa, matuƙar dai wannan ribar da ka samu daga ita wannan miliyan 2n ne da ya rage kwanaki a ce wakacin zakarta ya zo, don ka tashi fitar da zakka za ka haɗa da riba da uwar kuɗi duka fitar musu zakka. An fahimta? In Allah da kuma babin zakkan nan musamman ɓangare biyu nasa da dai irin wannan, mu yanzu an daina noma ko kaɗan ne ake noman ko, amma dai kuɗi wannan ana yawan juya su, dabbobi ma sun yi ‘yan kaɗan ko ba a cika samun maganar dabbobi ba, amma ainihin kuɗi wannan dole a sake dawowa a sake bi. Sai kuma abu na biyu shine masarifin zakati, wanda suka cancanci a ba su zakka da yanda ya cancanci a ba su, saboda so da yawa a irin nan akan yi wahami, yawa irin nan dai akan samu ɗimuwa. Insha Allah ta'ala za a sake dawowa musamman a wasu zaman akan wannan matsalolin. Allah ya mana taimako.